Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 19. Kuka ta saka ta yi. Hassana ta shigo daga tana kuka ta fita, tana faɗa mamanta. Daidai Jamal ya shigo, yana ji ya miƙe, ɗakin ya leƙa. Matan da ke cikin na ta gaishe shi da ƙare mishi gaisuwa. Idan suna kan inda zai ga Rumana, ya hango ta sa kai a cikin tana kuka. Pretty ya shiga kiranta. Matan suka saki baki da leɓe suna kallo. Wata jikar Baba Sale da Jamal ya zama abokin wasanta ne ta ce, "Ke Pretty ana kira." Tana taɓa Rumana. Rumana ta ƙwace jikinta. Na kawai ya tambaya me take kuka. Ta ce dan na ce ba za ta bi mu Katsina ba. Tsohuwar mu ce ta rasu, kuma na ce ta zaman ta min yafe. Shi ma Salin na san yafe matan zai yi. Jamal da shi ma bai so ta tafin, sai ya canza harshe ya fara bata haƙuri. Ya ce ta ba kuka, shi zai kai ta daga baya. Yaran matan da ke ɗakin suka kwashe da dariya suna faɗin ruwan zuma soyayya daɗi. Shi dai da ya san Rumana ba za ta fito ya rarrashe ta ba, sai ya fice suka gama shirin suka kama hanya. Zuwa azahar ba kowa a fat ɗin Anti Baraka, sai masu aiki ke ta gyara wuri. Sama ne take tare da manyan ƙawayenta. Rumana ma ɗakinsu bayan an gyara, Jawahir suka cika shi ita da ƙawayenta. Ita dai mutuwar kakar tana ta damunta, ta dawo falo ta zauna. Jamal da ke ta zirga-zirga, ganin ta ita kaɗai a falo ya zo ta bayan ta ya ce, "Ki zo mu je ɗaki na ki kwanta." Ta ɗago ta mishi mugun kallo, ta koma ta kwanta. Sai la'asar ƙawayen Jawahir suka tafi, ta samu ta shiga ɗaki ta kwanta. Bata samu ganin Habib ta yi masa ta'aziyya ba, sai saƙo ta tura mishi. Ta zuba waya ido tana jiran amsar shi. Har sai da ta ɗebe tsammani ya turo thanks. Ta yi ta kallon rubutun tana shafa shi, ranta yana matsewa. Kariya ta zo gaisuwa daga Katsina, gaisuwa ayya. Sai ta wuto jiga ta kwana ɗaya, ta wuce ta koma Kaduna. Sa'an ta Baraka ana ta kaba, alƙali duk da Alhaji Umar na ta zirga-zirga a gida, saboda buƙatar magadan a raba musu gado. Ranar da mahaifin nasu ya 40, ana ta haɗa kan dukiyar. Ana gobe 40 ɗinsa, kowa ya iso, ranar tun safe malaman da za su raba gadon suka iso, sai alƙali duka da ƙannan marigayi. Sai da aka buɗe taro da addu'a, aka yi doguwar addu'a ga marigayin da nasiha ga iyalansa, da tunawa da shi ta hanyar yi masa addu'a. Sannan Habibu ya tattara lissafin dukiyar mahaifin nasa, ya miƙa ga masu rabon. Sun daɗe cikin nazari kafin suka shiga rabon. Hajiya Karima uwar gida, yaran ta biyu mace da namiji, sai Hajiya Balaraba mai yara tara, maza takwas. Sun samu kamfanin Alhaji na Jasafa na Design and Print. Sai Hajiya Balaraba, yaranta sun samu kamfanin mota na Kaduna, wanda shine kamfani mafi girma a duk dukiya Alhaji. Mahaifiyarsa ta ci wani gida nashi, ita da ‘yarta mace. Hajiya Murjana da ‘ya'yan sun ci kamfanin mota nashi, wanda ke tare da Jasafa na Design and Print. Ita ma da ‘ya'yanta mata wani gida nashi na Kaduna suka samu. Anti Barka da yaranta mata sun samu gonaki manya na mahaifin nasu guda shida. Jamal ya sami filaye biyu da gona ɗaya. Mahaifiyarsa ta samu wani gida a Gumel. An miƙa yadda rabon ya kasance ga magada. Sai babban yaron Hajiya Balaraba ya matso ya ce, rabon ba ya hadda gidan mota na Abuja ba. Habibu ya zaro takardu daga aljihunsa ya miƙa wa ɗaya daga cikin alƙalan ya karanta abin da takardar ta ƙunsa. Ya kuma miƙa wa kowa. Alhaji ya sayar wa Habib wurin. Ga sa hannu na kowane ɗan ɗaki na gida waɗanda suka sanya hannu. Kuma suka tuna ranar da uban ya kira su suka sa hannu. Wurin ya yi shiru, sannan aka ce idan akwai mai magana ya yi. Kowa ya shiru suna duba takardun hannunsu. Daga bisani an yi magana kan gidan da suke ciki. An ce a bar gidan kowane mahaifiyarsa ta zauna a nata. Aka ƙara addu'a ga marigayin da neman haɗin kan zuri'a, aka fara fita ɗaiɗai da ɗaiɗai. Anti Barka falon ƙasa ta zauna cikin matuƙar fushi take, haka ma Jamal. Gona, shi ne zai da wasu gonaki. Kowa ya samu abin ƙwarai shi an haɗa shi da wasu filaye da gonaki. Ita ma Anti Barkar da ta sa ran samun koda Jasafa na Motors ne na nan garin, amma sun ɗige da wasu filaye da gonaki. Ta gama maganganunta na takaici, Jamal ya miƙe. Ganin ya nufi ɗakin Rumana ta ji kamar ta kira shi, sai dai ta ƙyale shi ta haye sama, sauran yaran suka bi ta. Zaune Rumana take a gado ta jingina da filo, ya same ta. Yanda ya ganta ya sanya masa ransa da yake ya ɓaci. Cikin wata kyakkyawar riga take blue black da aka yi makwalliya da fari. Kyawun kafafunta farare ƙal a buɗe suke. Haka hannayenta ta kama gashinta a tsakiyar kai. Hannayenta ya zuba mai ido, sannan ya dawo kafafuwanta.
Ta maka mishi harara. Ya shafa sumar kansa, ya jawo kujerar madubi ya zauna. An gama rabon gadon mu, Pretty. Ya faɗi yana kallon fuskarta. Ta yi masa wani malalacin kallo. To menene na wani? Ai kam ke da naki, tunda akwai namijinki. Na zo ki rarrashe ni, gona aka bani da filaye biyu. Bata ko ƙara duban shi ba, don bata ga abin da ya shafe ta ba. Na ci buri mai yawa akan gadon nan. In ja manyan kuɗaɗe da zan kula da ke, Pretty. Sai wasu gonaki da ba su wuce sai a miki kayan sawa ba. Ta dago ta dube shi ta mayar da kanta. Aka kira shi a waya ya daga, sai ya tashi ya fita. Da ya gama amsa kiran sai ya haura sama wurin Anta Baraka. A ɗakin baccinta ya same ta, ta jingina bayanta jikin gado. Kanta na sama alamar ta tafi tunani. Ta dago ta dube shi. Ya zauna a gefen gadon, ta ce yaya. Ya shafa kai. Tunda an raba gadon nan Mummy, ina son sayar da nawa kasan na haɗo ma Pretty kayan akwati. Ta yi mishi wani kallo na zallar takaici. Kai yanzu filayen naka da gona da kowanne za a baka miliyan 30? Su ne za ka haɗa akwati? Ya ce ashe kuɗaɗen da ɗan yawa, har na canza mota. Ta ce canjin mota kuma? Ya ce eh, dole na fi so gari Mummy. Ko kina ganin waɗannan da suka samu kamfanin motoci ba motar za su fara canzawa ba? Ta ce haka ne, amma motar miliyan 60 jama'a ta yi yawa. Akwai bikin Jawahir nan gaba, ita ma za a yi mata hidima. Ya ce ni kam zan sayar Mummy. Ta kada kai. Don tana ganin idan ya sayar da guda biyu, akalla suna da sauran bakwai. Ga gidanta, duk da gidan a can Gumel yake. Ba Jamal kaɗai ba, washe gari mazan gidan suka fara shigowa da manyan motoci. Tausayi ya kama Rumana na rayuwa. Shi wanda ya tara ya tafi, magada sun ɓalla bashasha. Daga ni ba Jamal kaɗai ke ɓara-ɓara ba, sauran mazan gidan ma hakan take. Ita kan bata zuwa makaranta a ranar. Sai ta samu kanta da kasa zuwa wurin aiki, tunda ya zama mallakin sa Habib. Amma ƙarfe 12 na rana sai ga sako ya shigo wayarta. Duk da bata san nan ba, ta gane daga Habib ɗin ne. An tambayi me yasa bata je aiki ba, ta yi ƙoƙari ta koma bakin aikinta. Don haka washe gari ta shirya tafiya. Tana fitowa Jamal ta fara arba da shi. Ya nuna mata inda sabon motarsa take. Ya ce ta zo ta hau su tafi kai ta makarantar. Ta ce a'a. Har sai da ta samu mota ta tafi juya don ta ƙi shiga motar tashi. Tana wurin aikin tana jin ta wata iri duk ta takura. Haka dai ta wani aka tashi ta koma gida. Ranar da Jamal ya gane tana zuwa wurin aikin, ya zo mata cikin masifa, kar ta ƙara zuwa, ta faɗa mishi salarin ta zai dinga biyan ta. Ko kallon shi bata yi ba, ta kuma ci gaba da zuwa. Alƙali duk da ƙannan marigayin sun zo sun samu Anti Baraka kan cika wasiyar da marigayin ya bari na auren Jamal da Rumana. Anti Baraka ta ce to saurare ta. Yanzu dai na Jawahir take so a fara. Me neman ta zai zo ya same su. Jamal da zama alƙali duk ya hana shi magana don ba shi da wasa. Sai da suka tafi ya same ta ya ce, "Mummy, me sunan abin da kika yi? Aure na ai shi ya kamata a fara ba na Jawahir ba." Ta ce ya saurara mata, tana sani. Ya dai mata shiru aka fara auren Jawahir din. Wani babban mutumi mazaunin Abuja mai mata da yara ya ganta a gaisuwar mahaifinsu. Barin kuɗin da yake mata ita da uwarta suka ce miji ya zo. Jamal ganin har an sanya rana, Anti Baraka ta sayar da gonar su biyu, za ta yi hidimar bikin Jawahir. Ya same ta yi mata tunin nashi auren fa. Ranar ta fito mishi a mutum ta ce ya nemi mata amma ba Rumana ba. Ya dube ta duba na tsanaki ya ce, "Mummy, Mummy ina son Pretty. Ita ɗin kuma nake so kin sani Mummy. Ban shan giya, bana caca, bana neman mata. Sai dai samartaka, just soyayya saurayi da budurwa. Idan kina son na kasance a haka ki yadda da aure na da Pretty. Idan kuma kika ji abubuwan da na zano miki, zan kama yin su. Za ki rasa na zan zama da ƙaƙƙen ɗan shaye-shaye zan nemi mata." Daga haka ya miƙe bai kula da kiran da take masa ba, ya fita. Har dare kuma bata ji motsin shi ba. Sai da gari ya waye aka kira ta a lambar shi cewa ya yi accident a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Hassana ta kwala ƙara ta ce shikenan sabuwar motar ya Jamal. Gaba ɗayan uwansa suka kama koke-koke, mutanen gidan suka yi ta shigowa ana jajantawa. Maza biyu suka tafi sai yamma suka dawo tare da shi, sai dai ba mota. Dama ɓarayin motar ne suka haddasa musu haɗarin, suka karɓe motar. Jamal ya ji rauni ne a ƙafarsa kaɗan inda aka sa bandeji akan ɗaya ƙafar, sai goshinsa an sanya filasta. Abokansa biyu da suke tare su ma rauni kaɗan suka samu. Rumana ta dawo wurin aiki ne ta same shi zaune shame-shame a falo. Kallo ɗaya ta yi masa ta wuce. Anti Baraka ta kalli Jamal da tun shigowar da yake kallon ta. Ganin har ya miƙe ta ce, "Wai wata jarabta aka yi maka akan yarinyar nan? Dubi accident ka samu, an karɓe motar ka mota mai matuƙar tsada. Amma yarinyar nan baka isa ko sanin ta ce maka ba. Duk da haka binta za ka yi?" Bai ce komai ba sai ɗingisawa yake yi ya shige. Rumana na sauke mayafinta yana shiga. Sun dubi juna.
Shi cike da zallar ƙaunarta da ke mamaye ransa, ita kuma cike da takaicin faɗo mata da yake yi. Ya kankance idan sai na wani lullumshe su. Na dawo, Pretty. Ya shiga faɗa mata yadda abin ya kasance. Tana jin shi ko sannan ji ta ba za ta iya ce mishi ba, har ya gama ya fita. An sanya ranar auren Jawahir bayan fitar ta kabar su Anti Baraka da wata ɗaya. Don haka suna fita hidimar bikin ta fara. Ko da Bibi ce zai mu Jawahir kayan ɗaki kamar yadda mahaifinsa yake yi, bata yadda ba. Ita ma nata kayan za ta saya. Filaye biyu ta siyar don hidimar bikin. Manyan ƙawayenta sai zare suke a gidan, biki da ke cire ne ake shiryawa. Jamal ma ya siyar da gona ɗaya ya siyi wata motar. Ruwa na ganin ana bikin Jawahir ita ba nasu maganar. Sai ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da karatunta. Amma akwai wani a makarantarsa da ke santa, shekarar ƙarshe yake. Tana ɗan bashi fuska saboda kamewa da take gani a tare da shi. Ga addini. Burinta ta ƙare karatun nan, kuma bata gama ba za ta iya komawa hostel ta ba su wuri. Har da sai na kawo aka zo biki, ta ji haushin rashin zuwan Su'ada wadda ta koma makaranta. An sha biki, matan manya da 'ya'yan sun kece raini. An nufi Abuja da amarya. Ruman da yana gefe tana kallo, bayan ƙare bikin sun koma rayuwarsu. Jamal wannan karin ya taso da zafi, ya kuma tabbatar ma Baraka zai bar gidan. Mutuƙar ba ta yadda an sa rana ba. Dole ta bari sa alƙali duka sau koma Katsina, suka tambayo ranar ɗaurin aure. Baba Sale ya sa wata guda cif. Da suka dawo ita ma ta shirya ta tafi. Ta rasu Baba Sale ta yi da innarta, innar kawu, da Baba Sani ƙaramin su, ta ce bikin Rumana ya zo. Don haka ta zo a bata kuɗin sadaki da aka kawo da na gani ina so miliyan 2. Baba Sale ido ya raina fata ya fara kama kame. An tabaraka ta rufe ido ta ce tabbas sai an fito da kuɗin nan. Idan ba haka ba sai dai a je a ajiye Rumana haka. Kuma ba wanda zai sanya ta jin kunya idan kishiyoyi da dangin mijinta. Kwana biyu dai ta koma, da ta ji shiru ta ƙara dawowa. Wannan karin wuta ta buɗe, ta nuna ba mutunci, uwarta in na kawo ta taya ta. Baba Sale ya tare 'ya'yansa ko za a samu inda wannan kuɗi za su fito. Ba a samu ba. Idan sana hawaye dan ta tausaya mishi. Ya ce sai dai idan gidan nan za a siya, ya biya. Ta ce ya fi ma sauƙi. Dama ba ku raba gado ba. Ita ma in na kawo da ɗiyarta ta yi mata alƙawarin ita za ta bawa miliyan 2 ta yi mata ciko, ta sayi gida. Murza ma irin doka ta yi. Suka tada ma Baba Sale rashin mutunci. Aka sanya gidan gado a kasuwa. Barka ta koma Jigawa. Jamal ganin ba wani shiri da take na auren nasa. Ya ɗauko Hajiya Fatima suka zo. Ta ce mata ya maganar akwati da inda amarya za ta zauna. Ta ce kayan Rumana na sutura masu tsadar gaske, ba sai an siyi wasu ba. Jamal ya mata wani irin kallo ya ce, Jawahir ɗinki akwatuna nawa aka kawo mata, sai ni ɗan iska ba zan yi wa matata ba? To wallahi wannan kaya da yake magana ko ɗan kwali ba za ta je min da shi ba. Ta ce ta ji za ta bayar da kuɗi a haɗa akwati. Ya ce shi da Hajiya Fatima za su haɗa. Aka dawo inda za su zauna. Ta ce ba kuɗi a ƙasa. Ya ce a sayar da fili ko gidanta na Gumel. Ta yi dillalin soya, ta ce cikin filayen nan a sa ɗaya a kasuwa. An sanya su kasuwar duka da nufin duk wanda ya fara shiga sai a siyar. An rasa masu saye, ga lokaci na ta ƙurewa. Filayen sun fi ƙarfin miliyan 30, amma 15 ake tayawa. Wura wutar da Jamal ya yi mata, ta ce a siyar. Aka sayar da ɗaya ta ba su kuɗi suka nufi Kano, suka siyo kaya. Jamal da Hajiya Fatima kayan ratsatsu na kecere ne suka siya mata. Naira ta sha kuka. Don kuɗin da ta bayar ba su isa ba. Suna cinye mata waya ta tura sauran. Suka dawo aka fara magana gidan zama. Ga kayan ɗaki. Kwata-kwata kuɗin da suka rage miliyan 10. Ga gidan na kecere ne Jamal yake so. Hajiya Fatima ta zauna da ita. Ta ce ta yi karatun ta nutsu. Sai dai nan ba zai kai ta ba. Idan abin sayarwa ya ƙare, ina suka kama? Ya kamata Jamal ya iya mayar da taro ya zama sisi. Ya koyi sana'ar da zai riƙe su. Ba kullum sai dai a sayar a kashe ba. Anti Baraka ta ji karatun. Hakan ya saka ta ce yanzu menene abin yi? Ta ce Jamal ya nemi abin yi. Kar ta biye mishi. Irin gidan da yake so sai an cinye sauran filayen. Ta ba su saman ta ita ta dawo ƙasa. Su fara zama kafin a ga yadda za a yi a hankali. Anti Baraka ta yi shiru. Ta ina za a fara haka? Ta sako daga sama Rumana ta haye. Wani irin koma baya ne. Jamal ya dawo daga fitar da yi, yana jin haka ya ce yana so. Amma ta yi ma yaran ta kashedi, kar su takura wa matarsa. Anti Baraka da hakirjin take zafi ta dube shi, sai ta ci gaba da sauraron Hajiya Fatima. Aka kira masu gyara su duba a gyara, sai furnitures. Anti Baraka ta haɗe rai. Don yanzu idan akwai abin da ta fi tsana fitar da kuɗi ne. Ta ce furnitures ina bikin Jawahir na sake su, fentin wurin ma bai komai ba. Suka yadda da haka, Hajiya Fatima ta tattara kayan akwatin da suka sau, ta tafi da su gidanta. Don Baraka ta ce ba za a kai su Katsina ba. Jamal ya tafi ɗakin Rumana da ta ɗaura aure da kuka.
Tunda ta ga shirye-shiryen da suke, ta dube shi da jajayen idanu, ya kwantar da kai yana tambayar ta abin da ya same ta. Ta yi shiru, sai ya ba ta haƙuri. Ya ce an haɗo akwatin ta gobe zai kai ta gidan mami ta gani. Sannan sama Anti Baraka za su zauna kafin a nema mata wurin zama, tunda abin ya zo a ƙurarren lokaci. Wani kallo ta yi masa ta ce, "Ni ce zan kuma zama a cikin gidan nan?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba. Yanzu ba a samu masu sayan fili ba ne." Takaicin sai dai sai dan su ba tunanin gaba ya rufe ta, ya gama bata baki ya fita. Washe gari ya zo da shirin su tafi gidan mami, ta ce ba za ta je ba. Ya kira mami ya haɗa su, ta ce dama za ta ce ta zo. Dole ta bi shi suka je. Hajiyar ta saka aka baje kayan a gaban Rumana. Rumana ta yi kamar bata gansu ba. Sai ta yi mata bayanin za su zauna saman Baraka na ɗan wani lokaci. Shi kuma da sautar bakinsa ya ce har sababbin furniture ɗinta ta ban miki. Ta yi mishi mugun kallo ta nuna kanta. Ni zan zauna maka da kayan da wasu suka gama amfani da su? Yi jagale. Ta miƙe tsaye tana rantsuwar ba mai sanya ta a ɗaki da tsofaffin kaya. Ya ce za a canza. Ya tashi ya tafi. Tana son ta cewa Hajiyar za ta yi wa kanta kaya. Tana jin wani takaici ko ita ce da auren Jamal. Surukar Baraka. Shi ke haka rayuwarta za ta ƙare a bakin cikin Baraka? Ta yi kuka mai isarta kafin ta yi shirin tafiya. Duk yadda Hajiyar ta yi da ita ta sha magungunan gyaran da ta tanadar mata ba ta sha ba, ta sa direban ta ya kai ta gida. Daga yadda ce ya soke ta. Yana juyawa har ita ma ta kama hanya, sai ta tuna tana da buƙatar sutura a inda za ta koma. Ta shiga gidan bata samu Jawahir a ɗakinsu ba, ta buɗe wardrobe ta fara ciro kayanta. Sai da bakwai ta ɗauka, sai ta ɗauki wata ƙaramar jaka ta zuba kayan amfaninta. Ta ɗauke gwal ɗin da ta ɗauke jakunkuna. Sai da ta zo falo ta ga ba kowa ta fice daga gidan. Jamal daga gidan Mami Fatima gaban mahaifiyarsa Hidri ya sanya mata burin sai an sake ma Rumana furnitures. Ta tarza iya tarzawa, Jamal ya tubure mata. Ta yi masa wani kallon takaici da ce, "Iyali ko ‘yar iska, ta tasa ka gaba sai ta cinye komai da muka tara." Haka ta yi wa Isa sai da ta gama da shagonsa tas, sai wani munafikin gini da kolin ta bai kai bai tsira da shi. Kai ma yanzu wannan zuwan nata ne ba naka ba, dan ka riga ka amince ka je ta ce bata yadda ba. Jamal ya nuki ka faɗa shi ko a jikinsa, ya ce shi wannan shi ya so, dan dama mace allura cikin ruwa ce. Ni kuma yanzu iyali na ce, duk wata hidimarta tana kan wuyana, dole ne in yi shi. Ai kuma da gaskiyarta. Ya za a sanya ta a ɗaki da tsofaffin kayan da wasu suka yi amfani da su? Komai Baraka kasa cewa ta yi, don kanta ya ɗau ciwo. Da hannu ta nuna mishi ya fita. Ya ce za a canza kayan? Ta ɗaga mishi kai. Ya tashi ya fita. Ta ɗaga wayarta ta kira Inna Kawu. Magana gida ta yi mata, an samu masu saye? Ta ce ana dai ta zuwa ana dubawa, har yanzu ciniki bai tsaya ba. Ta katse kiran ta dafe goshinta da ke barazanar tarwatsewa. Rumana na sauka tasha, ‘yan union suka fara tambayar ta ina za ta, ta ce Zaria. Aka ce yamma ta yi sai dai mota Kano. Ta kanan ta shiga ciko, aka karɓi kuɗi. Dandana mota ta tashi. Sai da ta sauka Kano lokacin 5 na yamma ta kusa, ta kira Baby. Ita ta ƙara faɗa mata hanyar garin da ta nufa. Dan ta ce mata ta wuce Abuja, kawai ta ce a'a. Bari ta fara zuwa can ɗin da sannan za ta zo Abuja. Sai 8 na dare suka sauka Zaria, ta kira lambar da Bibi ta bata. Muryar matashin Bafulatani ta ratso cikin wayar. Ta ce suna na Rumana, don Allah ina tambaya yadda zan iso garin Sabon Lambu daga Zaria. Mutumin ya ɗan shiru sannan ya mata tambayoyi. Sai da ya gamsu da wace ce sannan ya yi mata kwatance. Mashin ta ɗauka don ba motar da za ta ƙauyen a yanzu da daddare. Sun ɗauki hanyar Rumana ta ƙanƙame jikinta saboda tsananin sanyi. Sanyi ya tsananta a hanyar ƙauyen saboda lambuna da ke bisa hanya. Ƙarfe 9 ta wuce lokacin da mai mashin ya sauke ta a ƙofar gidan Gwaggo Gaji, bisa kwatancen da suka bi wanda baban gida ke yi mata. Sun kuma same shi a ƙofar gida tsaye da torchlight mai tsananin haske yana haskawa. Ya iso da sauri ya taimaka ma Rumana ta sauko da jakunkunanta, ya sallami ɗan mashin ɗin. Ya kama hannun Rumana, ɗaya hannun nashi kuma ya ɗauki jakunkuna. Suka nufi cikin gidan, wanda gidan ƙasa ne mai matuƙar girma. Wani ɗaki da ke kallon yamma ya tura kai da sallama, yana faɗin "Gwaggo, yau ga ɗiyarki ta dawo." Gwaggon da ke saman gado riƙe da ƙaramin rediyo, ta buɗe idonta, Rumana ta isa gare ta ta kama hannun Gwaggwa. Ta zauna a kusa da ita, amma Gwaggon bata gane ko wace ce ba. Sai ya yi mata bayani ta soma shafa Rumana, tana bayyana tsantsar farin cikinta na haɗuwa da ita. Tashi ta da damo fura ta ajiye a gabanta. Baban gida da ta shigo sai ya fice. Ya dawo daga sashen nama ya ajiye ma Rumana. Ta sha furar ta ji ƙyanƙyamin cin nama. Tunanin ta gashin ƙauye ba zai yi daɗi ba. Da ya matsa mata ta ci kaɗan, sai ta ji hakkunnanta. Naman tsuntsaye ne kuma gashin ya yi daɗi. Tana ci suna yin hira. Gwaggon na ba ta labarin yadda aka yi suka baro Mambila.
An kashe 'yan uwansu sosai, an kona rigarsu. Sun fara zama a kamar kafin suka dawo Najeriya suka yi wannan ƙauyen, da gobe ta san shi ta hanyar labari da mahaifiyarta ta taɓa bata. Na kanin mahaifinsu da suke uba ɗaya da yake zaune a wurin. Don ita gwaggon mahaifiyarta ita ce 'yar Gyambu. Sun kuma ji daɗin wurin don yana da sanyi da kayan marmari kamar yadda suka saba a can. Ta ce za ta kai Rumana ga tsohon, wanda ita Rumanan ƙanin kakanta ne, shi ne kuma dagacin ƙauyen. Hira sosai suka yi har sai da wata siririyar baƙan mata ta shigo, ta kira baban gida ya min sallama ya tafi. Ita ma gwaggon ta ce ta yi shiri ta kwanta. Salloli ta yi sai suka kwanta gado ɗaya da gwaggo. Ta daɗe idanuwan ta biyu tana kallon rufin ɗakin. Kafin ta gyara ta rufe idanuwanta da ƙarfi bacci ya kwashe ta. Da asuba sai da gwaggo ta tashe ta saboda ta daɗe rabanta da samun nutsuwa. Yau hankalinta kwance, ta san ta tsere wa auren Jamal da yau ya rage saura kwana 8. Tana zaune inda ta idar da sallah, baban gida ya shigo, sai yanzu ta gan shi da kyau, ya zama wani kyakkyawan matashi. Ya rabu da kayan saƙi. Sanye yake cikin yadi fari da aka yi wa ɗinkin riga mai guntun hannu. Su masa ta Fulani ta kwanta, daga nan shi dai a waye yake. Ya ajiye kwaf gaban Rumana da wata leda. Ya ce gashi nan ki yi haƙuri ki karya. Idan zan dawo wurin aiki zan sayo miki kayan ti. Ta yi masa godiya da fatan dawowa lafiya, yi wa mahaifiyarsa sallama ya fita. Tana jin tashin mashin ɗinsa, ta miƙe ta kakkaɓe gado. Za ta haye gobe da take lazuminta a gefe ɗaya ta ce, da kin karya kai ya huce. Rumana ta zauna bisa gadon. Ya yi safiya gogo, bari na ɗan kwanta, idan na tashi sai na sha. Daga haka ta gyara ta kwanta. Bacci ta sosai, ta sauka daga gadon ta nemi abin wanke baki ta fita. Sai yanzu ta tsakar gidan da kyau, filin mai girma ne. Ƙasa ce da ba a shimfiɗa siminti ba, sai ɗakuna biyu. Fannin gwaggon nata ɗaya, sai wani kusa da ita. Sai kuma a ɓangaren kudu wasu ɗakuna ne guda uku, sai rumfa wadda ake girki mai girma. Da Rumana ta wanke bakin can ta nufa inda Ogo ke zaune, ta miƙo mata gasasshen naman tsuntsaye irin na jiya. Ta fara ci tana gaishe ta, suna ta hira. Tsawon lokaci kafin Rumana ta juye ruwan da Gogo ta dafa mata, ta yi wanka. Sai da ta shiga ɗaki ta shirya ta fito, ta samu matan nan ta jiya ta fito tana girki a gefen da Gogo take nata. Rumana ta ce mata ina kwana, suka gaisa. Sai ta tambayi Gogo, matar baban gida ce? Jin Gogo bata amsa ta ba, ta gane matar tashi ce. Dan jiya ma suna zaune ta leƙo kiran shi. Sai dai ga mamakin Rumana girkin da matar take yi, bai hana Gogo ɗora ta tukunyan ba. Rumana na gefenta dan ta ce ta kawo ta yi bata yadda ba. Ta ce ta huta. Matar da ta gama nata ta ɗauke tukunyar ta shige ɗaki. Su kuma da suka gama sai da suka yi sallah. Rumana ta zuba kaɗan dan bata tare da yunwa. Ƙarfe 3 na rana baban gida ya dawo, sai da ya fara shigowa wurin Gogo suka gaisa, ya ba kowa ledarsa, sannan ya fita. Ya ce ma Rumana yana dawowa. Da Rumana ta buɗe ledar, sabulan wanka ne masu kyau da man shafawa, sai kayan ti. Ya dawo bayan an yi sallar la'asar. Sai dai yana zama matan nan ta leƙo ta kira shi, ya fito. Rumana ya ce wa ta zo ta gani, ta tashi ta bi shi, Gogo tana faɗin. Ɗakin matarsa ya shiga da ita, saɓanin ɗakin Gogo da ke da gadajen ƙarfe, ita nata na katako ne irin na birni. Ta gyara ko ina fes. Rumana ta zauna ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, ta sake gaishe ta. Duk da fuskar ta ba walwala kamar ba ta yi maraba da Rumana ba. Su biyu suke ta hirarsu tana sauraron su. Yana ba Rumana labarin tasowar da suke daga Mambila zuwa nan. Ta jajanta. Kallon aka yi shi wai zai dubo wata akuya ba ta da lafiya. Rumana ta dube shi cikin raha ta ce, ashe malamin dabbobi ka zama. Yi murmushi. Kina zaton lokacin da nake ce miki ki koya min karatu da wasa nake? Na fara koyon karatu tun a garinmu. Da muka dawo nan na shiga makaranta sosai ne karatu. Na zama likitan dabbobi. Ina aiki a cikin Zaria. Idan na dawo da daddare kuma na buɗe shagon da nake sayar da maganin su. Ta murmushi da ce da kyau. Allah ya taimaka. Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Kar ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.